Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ƙasashen duniya sun fara mai da martani kan haraje-harajen da shugaban Amurka ya lafta masu kan kayan da suke shigarwa ƙasarsa. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya isa ƙasar Sudan ta Kudu a yunkurin da ake yi na kaucewa sake barkewar yaƙin basasa a ƙasar. A Najeriya, masana na cigaba da nazari kan irin tasirin da sabbin haraje-harajen Donald Trump za su yi kan tattalin arzikin ƙasar.
Ta wani ɓangaren za mu ƙara samun kuɗi, amma ta wani ɓangaren kuma 'yan ƙasa ne za su ƙara shan wahala, saboda duk abin da kake saye a da sai ka ƙara mashi wannan kashi 14.
To har yau dai a Najeriya, masu ruwa da tsaki a fannin harkokin man fetur na ci gaba da tsokaci kan naɗa sabon shugaban kamfanin man fetur na ƙasa wato NNPCL, inda wasu ke ganin akwai ɓangarorin da ya kamata sabon shugaban ya mayar da hankali.
Kuɗaɗen da suke kashewa sun fi yawa, amma sai su haɗa da abin da suke tunanin za su samu sai su sa shi a riba. To wannan matsala shi sa kamfanin ya shiga cikin matsaloli da yawa na rashin kuɗi.
Tun na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Ƙasar China ta yi alawadai da sanarwar da Donald Trump ya yi na ƙara haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen duniya. Ma'aikatar kasuwanci ta Beijing ta bayyana matakin a matsayin wani mataki na bai ɗaya da Washington ta ɗauka. China, wadda ita ce babbar abokiyar cinikayya Amurka, tana fuskantar ƙarin harajin kashi 54 cikin 100. Ta kuma yi alkawarin mai da martanin da ya dace kan wannan matakin. Ƙawayen Amurka irin su Japan da Taiwan da Australia duk su masu nuna rashin jin daɗi da kuma damuwa kan sabbin haraje-harajen na Donald Trump. Haraje-harajen na shugaba Trump dai zai shafi wasu ƙasashe mafi talauci a duniya, waɗanda suka hada da Cambodia da Bangladesh da Laos, inda matsalar rashin abinci mai gina jiki ta kasance babban ƙalubale. An ɗaura wa ƙasar Laos harajin kashi 48 cikin 100. Ita kuma Myanmar, wadda ke ƙoƙarin farfadowa daga mummunar girgizan ƙasa da ta afka mata gami da yaƙin basasa da ake cigaba da gwabzawa a ƙasar, tana fuskantar harajin kashi 44 cikin 100.
Many countries in South and East Asia were targeted.
Wakilin BBC ya ce lamarin ya shafi ƙasashe da dama a kudu da gabashin Asiya, kuma wannan na iya zama wani yunkuri ne na shugaba Trump na kai hari kan masana'antun China da ke waɗannan ƙasashen. Daga cikin ƙasashen Afirka da harajin Donald Trump ya shafa hadda Lesotho da Madagascar, wanda a yanzu aka ɗaura masu kusan kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da ake fitarwa zuwa Amurka. Wannan dai na iya haifar da rashin aikin yi, ganin yadda aka kafa masana'antun sarrafa tufafi musamman don fitarwa zuwa kasuwannin Amurka a ƙarƙashin wata yarjejeniyar haraji ta musamman.
Countries like Lesotho and Madagascar have been exporting hundreds of millions.
Wakilin BBC ya ce ƙasashe kamar su Lesotho da Madagascar suna fitar da kayayyaki na miliyoyin daloli da ba a biyan haraji a kansu zuwa Amurka a kowace shekara a ƙarƙashin wani shiri da aka fi sani da AGOA. Har yanzu dai ba a bayyana ko gwamnatin Donald Trump na da niyyar yin watsi da wannan shirin ba. A nata ɓangaren, gwamnatin Afirka ta Kudu da nuna matuƙar damuwa kan harajin kashi 30 da Amurka ta kakaba mata. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban gwamnatin mulkin sojan Myanmar ya isa ƙasar Thailand domin halartar wani taron tattalin arziki, ƙasa da mako guda bayan ƙasarsa ta fuskanci mummunar girgizan ƙasa. Masu suka daga cikin Myanmar da kuma ƙasashen waje sun ce ya kamata ya zauna a gida don ya taimaka wajen sanya ido kan ayyukan agaji. Suna kuma ganin cewa gayyatar tasa ta halasta juyin mulkin da sojoji suka yi a Myanmar a shekara ta 2023.
Earlier this week, a Burmese Migrant Workers Association in Bangkok.
Wakilin BBC ya ce a farkon wannan makon ne wata ƙungiyar ma'aikata 'yan cirani a ƙasar Myanmar 'yan wato a birnin Bangkok ta miƙa koke ga Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta buƙaci kada ya zo ƙasar ta Thailand. Ana tunanin janar ɗin da zai nemi ƙarin taimako don tunkarar bala'in girgizan ƙasar. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya isa ƙasar Sudan ta Kudu, inda ake fargaban sake barkewar yaƙin basasa. Uganda dai ta tura dakaru domin marawa shugaba Salva Kiir baya bayan wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai wa sojojin ƙasar, wanda gwamnatin ƙasar ta ce suna biyayya ne ga mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin ƙasar ta fara wa Mr. Machar ɗaurin talala.
A shekara ta 2018 ne Salva Kiir da Riek Machar suka rattaba hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya don kawo ƙarshen yaƙin basasa na shekara 5 wanda ya daidaita kusan kashi ɗaya cikin uku na al'ummar ƙasar. A jiya Laraba ne dai masu shiga tsakani na ƙungiyar Tarayyar Afirka suka isa Juba, babban birnin ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Ƙasashen duniya tuni suka fara mayar da martani game da haraje-harajen da shugaban Amurka ya laftawa kayan da suke kaiwa ƙasarsa. China cikin fushi ta yi allawadai da sanarwar na Donald Trump. Ma'aikatar kasuwanci a Beijing ta bayyana matakin a matsayin wani nau'in cin zali daga hukumomin birnin Washington. Ga Mutari Adamu Bawa da ci gaban rahoton.
Su ma manyan abokan ƙawancen Amurka na tun tale-tale irin su Japan da Taiwan da Australia sun bayyana takaici da ɓacin ransu kan wannan al'amari. Tarayyar Turai ta ce ƙarin harajin tamkar wata mahan gurɓace ga tattalin arzikin duniya. Sai dai ta buƙaci a hau teburin tattaunawa maimakon yin fito na fito. Da yake jawabi a wani taron manema labarai a birnin Berlin, ministan tattalin arzikin Jamus Robert Habeck ya ce ya yi imanin Donald Trump na iya canza matsayinsa akan haraje-harajen idan Tarayyar Turai ta mayar da martani a dunkule.
Das ist das, was ich sehe, dass Donald Trump unter Druck einknickt, unter Druck.
Abin da nake gani shine Donald Trump yakan yi laƙwas idan ya ji matsi. A tilasta masa gyara sanarwarsa, amma dai a hankalce shi sai an matsa masa lamba. Kuma wannan matsin lamba a yanzu zai fito ne daga Jamus da kuma Turai cikin ƙawance da sauran ƙasashe. Daga nan ne idan an gwada ƙwanji za a san wane ne ya fi ƙarfi.
Ya ce Tarayyar Turai na iya ƙulla ƙawancen kasuwanci mai amfani da ƙasashen duniya, ba kawai Amurka ba. Shi ma Firaministan ƙasar Spaniya Pedro Sanchez ya ce haraje-harajen na Amurka kan Tarayyar Turai za su ƙara rura wutar ƙalubalen da nahiyar tuni ke fama da su. A cewarsa, yaƙin kasuwancin da Donald Trump ya ƙaddamar mummunan labari ne ga al'ummar duniya.
To a gaida Mutari Adamu Bawa. To cikin haraje-harajen, wato cikin ƙasashen da harajin Amurka ya shafa har dai da Najeriya, wanda Donald Trump ya wa ƙari kan kayan da take shigarwa Amurka da kashi 14 cikin 100. To shin ko me hakan ke nufi ga tattalin arzikin ƙasar? Tambayar kenan da abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza ya yi wa Farfesa Muhammad Muttaka Usman, masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Abin da wannan yake nufi a tattalin arziki shine cewa za a mai da martani. Duk ƙasar da ya sa ma haraji, kamar Najeriya ya sa mana kashi 14. So mu ma duk abin da za mu zai shigo daga Amerika, za mu ce to mu ma bari mu ƙara mashi zuwa kashi 14. Ta wani ɓangaren za mu ƙara samun kuɗi, amma ta wani ɓangaren kuma 'yan ƙasa ne za su ƙara shan wahala, saboda duk abin da kake saye a da sai ka ƙara mashi wannan kashi 14.
To ta yaya wannan mataki zai shafi ita Najeriyar kanta, tattalin arzikinta?
To akwai abu biyu. Idan Najeriya ta ce to bari in ƙara kashi 14 da dukkan kayan da ake shigowa daga Amerika da su, to Najeriya za ta samu ƙarin kuɗin shiga a kan wannan. To amma kuma za ta samu matsalar cewa 'yan Najeriya za su shiga wani ƙangi na cewa duk kayayyakin nan da ake shigowa da su Amerika za su ƙara tsada. So tsadar rayuwa za ta ƙaru a kan wa'annan kayayyaki da ake shigowa da su daga Amerika. Sannan kuma wannan tsadar za ta kai cewa idan babu wa'anda za a canza su da shi, to zai zama cewa tsadai za ta zama cewa tana gurguntar da tattalin arzikin 'yan Najeriya. Amma in akwai wasu kayayyakin da zai cewa to kamar a ce kana sayan mota ta Amerika, to idan ka koma ta Japan ita da ba a ƙara ma kuɗi ba, so kaga cewa akwai bambanci. Amma akwai abubuwan da cewa suna Amerika ne kawai, so ba su da wanda za a musanya su da su. Amma in Najeriya ta ce to ba za ta ƙara ma kayan da ake shigowa da su daga Amerika ba da ko ƙarin haraji, to wannan ba zai shafi 'yan Najeriya ba.
To me ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi?
Su masu tafiyar da tattalin arzikin su tsaya su kalli cewa cikin shekara 5 da ta wuce wa'anne kaya ne ake shigowa da su daga Amerika. Sannan su ga cewa to idan kayan nan suna da muhimmanci, kama a ce Kayan aikin asibiti, kayan koyo da koyarwa, ko kuma wasu kayayyaki ne wanda ake buƙatar su don a ciyar da ƙasar gaba. To dole Najeriya ta tsaya ta duba ta nazari a kai cewa to idan muka samu wannan abu haraji, ina za mu samo wa'annan kayayyaki da muke samu.
Farfesa, wani zai ce waɗanne irin kayayyaki ne ma Najeriya ke fitarwa zuwa Amerika?
Yawanci irin kayan al'adun nan da aka sarrafa, sannan kuma ana saida ma mai da sauransu.
Shin Najeriya za ta iya karkatar da akalar fitar da kayayyakinta watakila daga Amerika zuwa wasu ƙasashen domin kaucewa wancan ƙarin haraji?
Eh, tana iya yi, amma dai kayayyakin da ake kaiwa Amerika ba dole ba ne a ce mutanen ko China ko Russia suna buƙatar irin wannan kayayyakin. To yawanci kasuwar ita ke nuna alƙiblar ina za a je.
Farfesa Muhammad Muttaka Usman kenan, wani masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. To har yau dai muna Najeriya, inda masu ruwa da tsaki a fannin harkokin man fetur a ƙasar ke ci gaba da tsokaci kan naɗa Bashir Bayo Ojulari a matsayin sabon shugaban kamfanin man fetur na ƙasa, wato NNPCL. Masanan dai na da ra'ayin cewa akwai buƙatar sabon shugaban ƙasar, wato sabon shugaban kamfanin, ya mai da hankali wajen biyan basussukan da kamfanonin cikin gida da na ƙasashen waje da bankuna ke bin NNPCL da kuma gyara matatun man fetur na ƙasar. Malam Inuwa Wayya tsohon shugaban kamfanin kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ne a Najeriya, ya kuma fara da yawa Khalifa Shehu Dokaji bayanin cewa babban kalubalen da ke gaban sabon shugaban shine ƙara adadin yawan man fetur da ake haƙowa a Najeriya.
An yi ƙoƙari a gyara matatar mai. Matatar mai guda ɗaya ce kuma take aiki kawai. Duk sauran ma ba a fara maganar su ba. To kuma ga matsaloli na shi kansa haƙon man baya da yawa. Kuma akwai kayan aiki da ya kamata a mai da hankali akan gyara su da kula da su da mayar da gurbinsu.
To kamar wane tasiri kake ganin sauya shugabancin zai yi wajen bunƙasa samar da man na Najeriya?
Eh, shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ya zaƙulo mutane masu basira wanda suka san kan aikin. Shi wannan Bashir ɗin da aka kawo zai yi ƙoƙari amfani da sabon jininsa da kuma wayewarsa na kan aiki, musamman sanin yadda ake haƙo man fetur. Kuma akwai sauran board members waɗanda aka saka wanda na san su, na yi aiki da su, wanda sun san kan aiki, sun san yadda za su sarrafa masana'antar kuma za su zo su yi wa ƙasa aiki. So tabbas nan ba da jimawa ba za ka fara ganin canji saboda an kawo masana yanzu.
To kamar wani ƙalubale kake ganin yake gaban su?
Ƙalubalen da za su samu a yanzu shine za su tarar da ma'aikata masu ra'ayin riƙau irin na da. To dole sai sun yi garan bawul, sai sun sa mutane a gurbin da ya dace, sai sun yi canje-canje waɗanda za su iya zama a ci gaba da su a kan gyaran da aka sa a gaba, sai a ci gaba da su. Sannan kuma su daɗa duba, su duba yaya irin kuɗaɗen shigowansu yake, yaya kuma suke tafiyar da account nasu.
Na fahimce ka kenan, kana nufin su gudanar da bincike kenan na kan kuɗaɗen da ake samu na shiga.
Kuɗaɗen da suke kashewa sun fi yawa, amma sai su hada da abin da suke tunanin za su samu sai su sa shi a riba. To wannan matsala shi sa kamfanin ya shiga cikin matsaloli da yawa na rashin kuɗi. Misali, akwai 'yan kwangila waɗanda suka yi musu aiki na cikin ƙasa, har yanzu suna bin su bashi ba su iya biya ba. Akwai waɗanda suka yi musu jigilar da kwamai na cikin gida, har yanzu suna bin su bashi ba su iya biya ba. Akwai kamfaninnikan da suka shigo musu da kayan mai kamar su fetur da diesel da sauransu, wanda suka yi ta hanyar bashi ba su biya waɗannan ba. Sun je sun ciyo bashi a Afrexim Bank, sun ci bashi na masu cinikin gurɓataccen mai, duk ba su biya ba.
Malam Inuwa Waya kenan, tsohon shugaban kamfanin kula da zirga-zirgar jiragen ruwa a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun kisan wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a garin Uromi na jihar Edo na ci gaba da jan hankalin mahukunta da ma al'umman ƙasar baki ɗaya. Kuma wasu masana na ganin hakan ya sake tayar da batun matsalar ɗaukar doka a hannu da ake yawan samu.
Mutum yana ihu, yana kururuwa, amma a ce ɗan adam wanda yake mutum iri shi zai iya ɗauka ta ya jefa shi cikin wuta, kowane irin laifi yayi, wannan kasan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Menene ra'ayinku kan wannan batu na ɗaukar doka a hannu? Waɗanne hanyoyi kuke gani za a iya bi domin magance wannan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To shirin dai zai zo muku ne da maraicen gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana, sai a kasance tare da mu. To kuma da haka.